Baya gabana, ni dai kawai a so manzon Allah. Kowace dariƙa kake ka so Annabi Muhammad, ko dan ina ne ka ina son ka, in dai kana son manzon Allah shine kawai. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Maganar da muka ɗauko muke riga yawa da suka ba shi rigar dangalalliya, Annabi yana sawa ya fito, sai suka ga ta yi daidai da shi. Sai suka ga ta yi daidai, ba wata makusa ba ta ɗame shi ba, ba ta matse shi ba, ba ta yi kaɗan ba. Sai suke ta mamaki bayan sai da suka sa aka auna musu girman Annabi aka yi rigar. Da suka gane haka, sai suka ƙara dawowa gaida Annabi, sai suka siyo kuma burgujejiya wai saboda Annabi ya sa ta yi mai kwarara. Ita ma Annabi yana sawa sai suka ta yi daidai. Shi ne mawaƙi yake cewa ko an baka riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi. Don haka akwai wata rana shi ma Annabi ya shiga wani guri, wani guri wanda gurin baka isa ka shiga gurin ba sai ka matse jikinka, saboda Abu Hurairah haka ya ce, da zan shiga gurin sai da na matse jikina na takure na iya shiga gurin. Ina shiga sai na ga manzon Allah. Shi kuma Annabi kawai yana zuwa haka ya shiga gurin ne ya buɗe ya ƙaru ya shiga. Annabi baya durƙusawa. To da haka da Allah, Annabi Annabi ne kawai.
Kawai shi ne, a bar shi da girman shi.
Allah ya bamu da manzon Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja. Zan yi nima kasida ko rabi ce. An ce wai bana kasida a nan, to zan yi a sa min babu kai kuma sai na ganka. Eh, shugabana ka ɗi mutane.
Ana da ita nan.
In ba sanyi ba.
Amma Allah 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 Allah.
Ba komai. Me zai faru? Halali ka aura, sai dai in ba aure a tsakanin.
Na'am.
In ta aure duk tsufanta in taimaka aure ba komai.
Hajiya Gyatu.
Banda Muhammad Rasulullah, to da shi matar Annabi baba kaci.
Wannan haka yake.
Annabi aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Wata kissa da in na tuna nake jin dariya kuma nake jin daɗi. Nana Ummu Salama da Nana Aisha, wani abu ya faru. Abin da ya faru shine Nana Ummu Salama, Nana Aisha duk lokacin da Annabi yake ɗakin Ummu Salama sai ta kawo mishi irin
Farfesu.
wani ɗan abinci na musamman, ta ɗan yi ɗan farfesu ko ɗan wani romo, ta ce ya Rasulullahi, ba ɗaki ta ba, ba kwanan ta bane ba. Saboda iya siyasa na uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda, da kuma ƙara tura kai cikin soyayyar manzon Allah. Ta yi daidai, ta yi daidai. Ba ran kwananta ba, amma sai ta ɗan yi abinci na musamman, sai ta je ta kai manzon Allah a ɗakin.